Messi ya ci ƙwallo biyu a wasan Inter Miami. Gabriel Jesus ya samu nauyin da ba zai samu damar buga Premier ba. Sannan kuma za ku ji Morocco ta cire Colombia daga gasar cin kofin duniya ta mata. Leo Messi ya ci gaba taka rawar gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami, inda ya zira ƙwallaye biyu a wasan da suka doke Orlando City da ci 3-1 a gasar cin kofin League a ranar Laraba. Ƙwallaye biyu da ɗan wasan mai shekaru 36 ya ci sun taimaka ƙungiyarsa wurin samun nasarar zuwa zagaye na 16 a gasar, wanda ake buga tsakanin ƙungiyoyin da ke Major League Soccer da kuma na Amurka da kuma na La Liga MX da kuma na Mexico. Miami dai bata yi nasara ba a wasanni 11 kafin zuwan Messi, amma yanzu sun yi nasara a wasanni ukun da suka yi a jere. Tsohon abokin wasan Messi na Barcelona wato Jordi Alba ya fara buga wasansa na farko a Inter Miami, inda ya shiga wasan a minti 64 da farawa. Tsohon abokin aikinsu a Nou Camp wato Sergio Busquets shi ma ya koma gasar ta MLS, yayin da tsohon kocin Barcelona da kuma Argentina wato Tata Martino ke jagorantar ƙungiyar bayan ya maye gurbin Phil Neville a ƙungiyar. An yi wa ɗan wasan gaban nan na Arsenal wato Gabriel Jesus ƙaramar tiyata a gwiwarsa, kuma ba zai buga wasannin farko na gasar Premier a bana ba. Jesus bai taka leda ba a wasan da suka doke Monaco a wasan sada zumunta da suka buga a ranar Laraba. Kuma kocin ƙungiyar wato Mikel Arteta ya tabbatar da cewa ɗan wasan na Brazil zai yi jinya zuwa wasu makonni. Raunin ɗan wasan mai shekaru 26 na da alaƙa da matsalar gwiwa da ya samu a kakar wasa da ta wuce, wanda kuma ya buƙaci da a yi masa tiyata. Da yake magana bayan Arsenal ta yi nasara akan Monaco da ci 6-5 a bugun penalty bayan da suka tashi kunnen doki 1-1 a filin wasa na Emirates. Kocin Gunners ɗin ya ce Jesus ya fara jin zafin gwiwarsa a makonnin da suka gabata. Raunin ɗan wasan ya zo ne kwanaki 4 kafin Arsenal ta fafata da Manchester City a gasar Community Shield da kuma kwanaki 10 kafin wasan su na farko a gasar Premier da Nottingham Forest. Morocco ta doke Colombia da ci ɗaya mai ban haushi, abinda kuma ya ba su damar tsallakawa zuwa zagayen dab da kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya ta mata da ke gudana a Australia da kuma New Zealand. Sakamakon na nufin cewa Jamus ta kasa ficewa daga rukunin, inda ta yi kunnen doki da Koriya ta Kudu. Jamus na buƙatar ci wasanta domin ta samu damar shigewa zagaye na biyu a gasar, amma kuma ta kasa cimma wannan burin. Wannan shine karo na farko a tarihin ƙasar Jamus da ta kasa kaiwa zagaye na biyu a gasar cin kofin duniya. Morocco ta sha kashi a hannun Jamus da ci 6 babu ko ɗaya a wasanta na farko kafin ta yi nasara a wasanni biyu a jere. Za ta kara da Faransa a Adelaide a zagaye na biyu. Colombia, wanda ta samu nasara a wasanni biyu da ta buga na farko, ya kasance mai jan ragamar rukunin, kuma za ta ƙara karawa da Jamaica a birnin Melbourne a wasan dab da kusa da na ƙarshe a ranar 8 ga watan Agusta.